To, ni sunana Muhammad Abubakar Muhammad, wadda mutane suka fi sani na da Alhaji T. Jiya da dare da misalin ƙarfe 11:30 na dare, ina zaune a gidana da ke nan ƙauyenmu a garin Turabu, ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kirika Sama Local Government a jihar Jigawa. To, ina zaune a gida misalin ƙarfe 11:30, na ma yi baƙi daga wani gari mutum uku, ina tare da su daga makwabtan gari na kenan da nake zaune. Muna hira da su, mun ma kusan gama abubuwan da muke tattaunawa, sai na ga mai gadi na ya shigo falon nawa yana sanar da ni cewa ga wasu mutane nan a waje sun ce sai sun kama shi. Sai na ce, "Ah, me kai musu za su kama ka?" Sai ce sun ce mun suki da nafas, na buɗe musu ƙofa ko su buɗe da kansu. Sai na ce to, sai na fita waje don na leƙa na tabbatar me yake faɗa mun. Ina leƙa bakin ƙofar falo na sai na ga torchlight da yawa a bakin gate ɗina, kuma ana jijjiga gate ɗin da ƙarfi, ana ƙoƙarin buɗewa a shigo.
Wato ma'ana gate ɗinka a lokacin gidanka mai gate ne, gate ɗin kuma yana rufe ne.
Gidana mai gate ne kuma gate ɗin a rufe yake, kuma ina da mai gadi a ciki.
To na gane, muna ji.
Yawa, sai suka kira sunan mai gadin, ya amsa, suka ce buɗe mana ƙofa, yau dai addu'ar taku ta ƙare. Kusan wannan kalmar da suka yi ni ina ga tana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa Allah ya taimake ni, saboda kamar sun shiga hurumin Ubangiji kenan wannan ni a nawa tunanin. Kalmar da suka fara yi wa mai gadi na shine buɗe ƙofar nan, yau dai addu'ar taku ta ƙare.
Wato abin da nake so na faɗa nan shine wannan ya nuna watakila ba karo na farko da suka yi yunkurin shigowa gidan
To ni ma bisa ga wannan bayanin da suka yi din sai ya nuna min kamar cewa sun ɗan kwana biyu suna ta yunkuri ko ƙoƙarin ganin sun zo gidan nawa ko sun shigo ɗin ko kuma sun haɗu da ni a wani wuri na daban. Ina nufin kaga Allah bai ba su nasara ba kenan.
Eh na'am. Yawwa, to
To amma jiya sun yi iya bakin ƙoƙarin su wajen kula da ni, sun tabbatar da cewa na shigo ina cikin gidan. Saboda duka shigowar tawa gidan ban fi minti 30 ɗin da shigowa ba. Saboda na shigo wurin 11 saura na dare.
A gidan kake da zama? A gidan kake da zama ko kana in ka zo ƙauye ne kake sauka a gidan?
A'a, a gidan nake da zama da iyali na awa 24 a cikin kwana 7.
To shikenan mun fahimta, muna ji.
Yawa, ina ga kamar sun ɗan yi yunkurin, sai dai kuma ba kullum ne ake samun ina zaune a garin ba. Dangane da aiki na da sana'ata sun sa ba kullum nake a cikin kwana 7 nakan samun kwana ɗaya biyu da bana gida.
Na'am.
To amma shi wannan kwana ɗaya biyu bai zama wani ajiyayyen lokaci ba ne cewa sai a ƙarshen mako ko tsakiyar mako ko farkon mako. Ya danganta da lokacin da tafiya ta same ni ta harkar sana'ata.
Yawwa, to muna ji.
To a wannan yanayin ne jiya kuma Allah da ikonsa Allah ya sa ina gari, dama a wannan satin ban je ko ina ba.
Na'am.
So da mai gadi na shigo yake bani wannan labari cewa ga mutane nan a waje kuma sun ce su kidnappers ne. Sai hankali na ya tashi ganin cewa gashi lalle ina gidan kuma na ga torchlight ɗinsu gashi a ƙofar gidana kuma ana ƙoƙarin karya gate ɗina da ƙarfi. To Allah ya taimake ni kuma gate ɗin da ya ɗan yi ɗan ƙwari kaɗan. Kuma mun sa sakata mun ɗan kukule kamar dai da aka saba na zamantakewa haka a gidaje. To da na tabbatar na ga torchlight ɗin tana da yawa. So sai na tabbatar da cewa eh lalle wannan tawagar ta fi ƙarfi na. Sai na yi yunƙurin ƙoƙarin na tadda inda ɓangaren da iyalina suke. Da na shiga sai na tadda iyalina suna barci. To inda Allah ya taimako kuma dama jiya Lahadi wanda ya daidai da 15 ga watan 5 shekara ta 2022 rana ce wadda mu a Jigawa ake komawa makarantu. An koma sabon hutu na third term kenan na makarantu. To akwai sauran yaran nawa Allah da ikon su jiya duka sun koma da ke suna boarding ne. Jiya Sunday sun koma makarantu gaba ɗaya, sai yaro guda ɗaya wanda yake da kimanin kusan shekara 7 wadda ina ganin sai September ɗin nan ta zo on 13th tukun zai cika ma shekara 7. To da shi da mahaifiyarsa su ne a gidan a wannan lokacin. Sai na yi yunƙurin na ƙoƙarin na same su, har ma dai na shiga ma ɗakin da suke suna kwance na gansu suna barci. Sai kuma tunani na yi bani ba ta yadda zan iya tseratar da mu duka a irin wannan yanayi. Kuma gashi ni na gansu da ido na suna ƙoƙarin karya gate ɗina su shigo. To kaga ba ni da wani zaɓi face tunda na san dai ni suke nema. Ba ni da wani zaɓi face na ga na yi iya bakin ƙoƙari na Allah ya tseratar da ni.
Wannan da ya nuna kai mai hannu da shuni ne kenan.
Na?
Wannan ya nuna suna ganin kai mai kana da dukiya da ka tara za in an sace ka za a samu kuɗin fansa masu yawa.
To wallahi dai ni ina ga kamar tsammanin warar buka ne, wato malam ya ƙi noma dan zakka.
To.
Ni ba mai dukiya ba ne, kuma ni ba mai wata babbar kasuwa ba ne, amma Allah ya bani iko na ɗan yi gidana mai ɗan kyawu a garinmu, sakamakon shi ne iya ƙarfin arziki na iya garinmu.
Na'am, to muna ji.
Kuma banda garin nan namu da nke faɗa ma ƙauyen nan namu, Allah bai bani iko na mallaki taku ɗaya a garin wasu dan wani zaman dukiya ko arziki ba.
Na'am, to muna ji.
Amma dai lalle gaskiya ne a ƙauyen namu, Allah ya bani iko na ɗan yi gidana dai mai ɗan kyau haka dai, ba wai na kowa ya fi ba.
Eh, to muna ji.
Yawa, amma kuma da ya zama dai shi ma yana ɗaya daga cikin ɗan fitattun gidajen da za a nuna a gari.
Muna ji, ka ce sai ka yi ƙoƙarin ka shiga cikin gidan.
Yawa, to sakamakon wannan Na?
Sai ka shiga cikin gidan ka ga suna barci mutanen gidan.
Sai na shiga cikin gida na yi ƙoƙarin na samu iyalina dan ganin cewa na yi iya ƙoƙari na kuɓutar da mu gaba ɗaya. Hello?
Ina ji sosai, ina ji.
Yawa, kana ji na?
Eh.
To nan cikin ikon Allah da na shiga na tadda iyalina suna barci, na kuma yi tunanin cewa duk mai ƙoƙarin shigo min gida dai, ai mai gida yake kado. Ba zai shigo gida don yana neman mai gadin gida ko ya shigo gida don yana da wani uzuri da matar gida ba. To sai Allah ya bani iko, Allah ya bani dama na samu na kuɓuta. Allah ya tseratar da ni.
Wato ma'ana ka bi ta ƙofar baya kenan ko ka tsallake katanga ka fita?
Bayan na bar gidan. Eh to duk dai na bi ta ƙofar baya, ai ka san an ce mai ɗaki shi ya san wurin da yake masa yoyo.
Shikenan muna ji, kai dai ka samu ka fice daga gidan.
Na dai samu, Allah ya taimake ni cikin yardar Ubangiji na fita daga gidan.
Na'am.
To bayan na fita sai kuma na ji an karya gate ɗin gidan an shiga. To da karya gate ɗin gidan da shiga kuma sai aka fara harbi.
Oh, wato ma'ana baka yi bayan ka fitan ma baka yi nisa ba sai ka samu wani waje ka dan fake.
Aka fara harbi. Ban yi nisa ba sai na ɗan samu wani wuri na fake. Saboda gidan nawa ka san irin zaman mu da irin zama na ƙauye. Ba wani titi ba ne ko wani drainage da zaka samu ka shiga. Sai na hau kan bishiya.
Na'am.
Daga gidan nawa yamma da ni babu gidan kowa, daji ne. Kuma akwai 'yan bishiyoyi a wannan wuri, sai na samu bishiya, Allah ya taimake ni na makale ina ganin su.
Kuma duk baka ji rauni ba, ba da yake ba rudewa kai sosai ba, baka taka wani abu nan?
Eh, da ke ban rude sosai ba, akwai rauni amma raunin baya da yawa gaskiya, alhamdulillah.
Ba mamaki ko takalmi ma baka samu ka sa ba.
A'a, ban sa takalmi ba.
Yawwa, to muna ji.
Ban sa takalmi ba, kuma raunin ma an samu sai dai Allah ya takaita baya da yawa.
Na'am.
To daga nan na ji na tabbatar an shiga gidana, sai kuma na ji an fara harbe-harben bindiga. To waɗannan mutanen da muke tare da su, ba na faɗa ma tun farko cewa ina tare da baƙi na mutum uku. Waɗanda aminai ne kuma maƙwabtana ne, saboda garin ƙauyensu da namu ba nisa, kuma muna mu'amala da kyakkyawar mu'amala da su. To an yi azumi, an yi sallah, Allah bai sa mun haɗu ba sai a jiya. Kuma ni ne ma na neme su da cewa su zo mu ɗan yi hira mana, saboda tunda azumi ya kama ba su zo ba, ni ban je ba. Sai na ce to zan je musu mu yi hira, sai suka ce a'a, tunda dai ni na ce zan zo to na yi haƙuri su za su zo. To jiya sun zo muna wannan hira da mai gadi na ya zo ya sanar da ni wannan hali da ake ciki, su ma na sanar da su. Kowa ya yi ƙoƙarin dai samun ɗan wani wuri da yake ga zai samu mafaka. To ni da su dai duka muka samu dai kowa ya samu hanyar da zai ɗan samu
Ya sulale.
Ya ɗan sulale. To daga nan da na ji an fara harbi a gidan, ina daga kan bishiyar nan dai sai kuma na gano torchlight ta gidan ta ko ina, mutane sun cika gidan da ya taƙaice kenan. Bindiga kuma ina tsammanin zan ji guda ɗaya ce ko biyu, sai na ga ashe sun ɗan kakkasa mutane haka, bindigar tana da ɗan yawa dai. A waɗanda kunne na ma ka iya ji, amma daga baya wasu mutane suna faɗa min cewa akwai wanda yake tafiya yana jefa knockout.
Zan ya ƙara tsoratar da mutane.
Ban san ya Don ya ƙara tsoratar da mutane.
Oh, kana son fassara knockout ɗin ne?
Yawwa, ban san me zan kira shi ba da fassara tamu.
Kowa ya san knockout a arewacin Najeriya.
To alhamdulillah. To da yake amfani da wani knockout sai kuma mutane, to kasan mutanenmu na karkara babu mai bindiga ko ƙwaya ɗaya a garin namu.
Na'am.
Iya makamin da Allah ya hore mana shi shine kwari da baka. Sai sanda. To mai kwari da baka bai isa ya doshi mai bindiga ba. Haka wannan ta sa aka sa firgici da tsoro a ran mutane, amma dai duk da haka Mutane sun yi iya bakin ƙoƙari, makwabta sun fito ana kabbara. Amma tunda sun ji wannan kabbara da muke kusan ita ce makamin da Allah ya hore mana da za mu iya yi, to kuma wannan ta sa sai kamar ba su damu ba. Suka shiga gidan dai, suka samu iyali na, suka ce sai ta nuna musu inda nake. Ta ce ita ba ta san na shigo gida ko ban shigo ba, saboda sun ma tashe ta tana barci. Sai suka umarci ta da ta kai su ɗakina. Sai ta raka su ɗakina, saboda dama ɗakina da nata a haɗe suke haka, mun ɗan haɗa baya. Sai ta nuna musu, ta ce ga ɗakina. Sai suka ce a'a, ai tare za su suke so su je. Nan ba ta da zaɓi, baya da ta iya, dole ta raka su. Ta buɗe ɗaki, suka shiga ɗakina, suka ga bana ɗaki. Suka buɗe toilet, suka ga bana toilet. Suka bincike kayan sawa na da yake na an yi mashi naɗin guga a wanke. Suke tsammanin ko da wani, suka ce sai ta nuna musu inda nake aje kuɗi. Ta ce a ita ta san ba da kuɗi, ita ba ta san ina da kuɗi ba. In ma ina da kuɗi, to ita abin da ta sani a gun wannan kayan wanki nawa nan nake ajiye shi.
Wato kuɗin cefane kenan.
Na?
Kuɗin cefane, kuɗin cefane.
Dan kuɗin cefane. To Allah da ikonsa duk ta zo suka duba, ai ina faɗa ma ya wuce ma kuɗin cefane abin da suka samu gaskiya. Dan asusuna suka yi sama da shi gaba ɗaya. Dan ka samu a ƙauye in ka ɗan yi noma, musamman yanzu gabanin irin farkon damana, to duk ɗan abin da kake da shi a hannunka za ka yi ƙoƙari ka sayar ka ɗan tanaji kuɗin a hannunka saboda sabon noma da za a koma.
Batun taki da sauransu kenan.
Yawwa, aƙalla ina da ɗan kuɗi na, wallahi sun matallahi ina tabbatar ma abin da suka ɗauka a gidana 100,000 ba goma. 100,000 ba goma. Suka kwashe wannan kuɗi gaba ɗaya, saboda wurin da ta nuna musu gaskiya ne, idan ina da kuɗin nan ɗin nake ajiyewa. Sun kuma buɗa sun ga wannan kuɗi kuma sun ɗauka. Daga nan sai suka ce to ai su wannan kuɗi bai ishe su ba, ta haka za su tafi da ita da yaro na.
Wannan yaron dai da mai shekara 7 ɗin nan.
Shi wannan yaro Wanda yake da ɗan watanni kaɗan ya cika shekara 7. Suka taso su a gaba, ita iyali na kafa ba takalmi, shi yaron kafa ba takalmi, suka sa su a hanya, akar muka launa faɗa ma kamar dabobi suke kaɗa su ta cikin daji. To sun ɗan yi tafiya da su ta kai ta kamar kilomita 1 zuwa 2. Sai ita iyalin na wata gaza. Sakamakon tana da juna biyu, kuma wannan magana da nake da kai yau Litinin 16 ga watan 5 ko shekara ta 2022. To gobe Talata 17 ga watan 5 likita ya tabbatar mata da cewa shine ƙarshen ranar da ake tsammanin haihuwarta.
EDD kenan, EDD.
EDD kenan da Turawa suke cewa.
Ya cika, su kuma masu satar mutane, masu satar mutane ba su damu da mai juna biyu ba ko ma mai menene, su dai kawai su samu kuɗi.
Ya cika gobe ko ma mai menene, Su dai kawai su samu kuɗi. To da suka tafi da ita, tafiyar nan ta kusan kilomita 2 sai ta gaza. Sai ta zauna ta ce ba za ta iya tafiya ba. Daga cikin barayin wani sai ya ɗan buge ta da bayan bindigarsa. Ya ce ta tashi su tafi. Sai kuma ɗaya daga cikinsu sai yake ce masa, kai baka da hankali ne? Baka ganin irin yanayin da take ciki? Baka ga juna ne da ita? Kuma daga gani wannan irin ciki ma ai ya tsufa, wannan ba za ta iya tafiya ba. Sai ɗaya daga cikinsu sai ya tambayi shi yaron nawa mai shekara 7. Ya ce kana da lambar wayar mahaifinka? Ka san lambar wayar mahaifinka? Sai ya ce na santa. Za ka iya karanta min? Ya ce zai iya karanta masa. Sai ya ce to shikenan, kai ku bar wannan matar ma, shi wani yaron mu tafi da shi. Nan take dai sai suka bar ita wannan mata tawa, suka tusa yaron. Da sun ma karɓi wayarta da zummar cewa idan suna buƙata ta ko suna buƙatar su yi magana da wani, ga waya za su tafi da ita. To da yaron ya ce ya san lambar waya ta, jin wannan magana da yi sai suka ce to shikenan ma ba ma buƙatar su tafi da wayata, da wayar ita matar tawa kenan.
Na'am, kamar kilomita nawa suka yi suka aka ita suka tsaya, ita ta kasa
Eh, sun ci ya kai kilomita 2 dai ba kaɗan, sun ci kamar kilomita 1.5.
Yawa, to muna ji, daga nan sai me ya faru?
Sai ta gaza tafiya, ta zauna. To shine nake baka labarin cewa har ɗaya daga cikinsu ya buga mata bindiga a baya, Yana so ya matsa mata da cewa ta tashi su tafi. Sai kuma ɗaya daga cikin su barayin sai yake tabbat, sai yake yi wa ɗayan wanda ya ke faɗa kenan cewa baka da hankali ne, baka ga yanayin da matar nan take ciki, daga gani ai kana ganin wannan juna biyu ne da ita, kuma akalla wannan juna biyu ma ya tsufa, don haka ba za ta iya tafiya ba. To jin wannan shi yasa sai suka nemi yaro na da suka tambaye shi cewa ya san zai iya karanta musu lambar waya na. Sai yaron ya ce eh, ya tabbatar musu cewa zai iya. Sai suka karɓi wayar matata za su tafi da ita. Daga baya da suka ji yaron ma ya san lambar wayata, ya karanta musu, sun ji ta yi daidai, ta cika, ko da ma dai ba san lambar ba. Sai suka maida wa matar ta wayar ta, suka ce to riƙe wayar ki ma, mu ba mu da buƙata. Sai suka tafi suka barta a wannan wurin.
Na'am.
Shi wannan yaro mai shekara 7 sai yake faɗa mata, to ke in ki tashi ki koma. Sai kuma ya tambaye su, ya ce to shikenan ni mu tafi? Sai suka ce eh mu tafi. Sai yaro ya kaɗa kansa, sai suka tafi. Wannan dai shine kusan a taƙaice iyakar abin da zan iya faɗa ma na abin da ya danganci abin da ya faru da ni jiya da daddare, ya kuma faru da iyalina. To zuwa yanzu wannan magana da nake da kai, har yanzu shi wannan yaro dai babu labarinsa, ba kuma wani wanda ya ce mana ko ya ga an bi wata hanya da shi, ko kuma wani wanda yake dai da labarin motsinsa.
Wato A shin yaron da gaske ya riƙe lambar ka ko dai ya faɗa ne kawai saboda ƙarfin hali?
ko motsin wanda suke tare da shi. Yaron ya riƙe namba ta, ya riƙe lambar waya ta yaron.
Kuma ba su bugo ma waya ba har yanzu?
Eh, har yanzu ba su buga min waya ba.
A shin yaya kuka
Yana iya karanta namba ta, yana iya rubuta ta.
Eh, me sunan yaron?
Sunan yaron Zakariya Muhammad.
Na'am. Ita Daga nan ita matar taka ta samu ta iya tasowa ta jiyo ko sai da aka bi
Zakariya Muhammad. Ita daga nan da ta dan samu ta huta, sai ta tashi a tsaye take ƙoƙarin dawowa gida. To gaskiya a lokacin tana jin hajijiya yana ɗaukar ta. Sai kuma ta ga wani mutum ya fito daga kusa da ita ba nisa. Sai ce mata wace ce wannan? Sai ta faɗa mashi sunanta. Sai ce to waɗancan da nke gani su ne ɓarayin mutanen harbe-harben wannan da nake ji a cikin gari, ashe akwai wani mutum kusa da su yana bayin ban ruwa da daddare, ya ga wuce wasu, sai ya yi ƙoƙari ya ɗan samu ɗan gindin bishiya ya makale. To bayan ya ga sun tafi sun barta, shine zo wurinta. Wannan mutum shi ya taimaka mata har ya rako ta suka shigo gari. Kuma sauran jama'a ma dai aka ganta ake ta murna da alhinin ganin cewa dama kowa ya san halin da take ciki, tunda ka san irin zama irin na ƙauye, ƙaramin zama, kowa kusan ya san halin da gidan kowa yake ciki. To sakamakon wannan dai jama'a suka taimaka, suka yi ƙoƙari suka dawo da ita gidanta. To amma dai shi wannan yaro ya zuwa yanzu dai babu wani labari gaskiya na takamaimai an ga wani motsi nasa ko kuma sanin halin da yake ciki. Sakamakon tafiya da wannan yaro da ita mai ɗaki nawa kenan, har Allah ya sa an samu ajali na mutum ɗaya a nan ƙauyen namu da suna ƙoƙarin tafiya da su za su fita a gari, shi bai ma san me yake faruwa ba, makwabcinsa ya ji dai ana kabbara, sai makwabcinsa ya tashe shi. Buɗe ƙofar gidansa da zai iya fito, su kuma sun kawo wurin za su wuce. So shi da ya ma gansu bai ma yi tsammanin ko su ne masu laifin da abin yake faruwa a garin ba. To kuma da zai fito, ka san ɗan adam baya rabuwa da ƙoƙari. Sai ya ɗauko 'yan sandarsa shi ma ya riko, tun da ya ji ana kabbara kuma ana yi musu ihu ana barayi kaza kaza da haka, sai su yi harbi su kori mutane, amma ba su yi harbi cikin jama'a din ba.
Wato harbin sama suke yadda za su tsorata mutane.
Harbi sama suke tsorata mutane, sai mutane su gudu, kuma an jima harbi yayi sauƙi ko mutane su dawo. Ana kabbara, wadda suka samu suka zo daga kusa suna jifa da duwatsu, haka dai suka samu suka tafi da wannan iyali nawa da kuma yaro. To sakamakon wannan haɗuwa da suka yi da shi wannan yaro ya fito a gidansa saboda shi ma magidanci ne. To a taƙaice dai ina tabbatar ma da cewa shi wannan yaro ya haɗu da ajalinsa tun ajiya da daddare suka harbe shi har ya rasa rayuwarsa, wanda yau da safe misalin ƙarfe 8 muka yi suturarsa.
Allah ya ji kansa da rahama.
A wannan ƙauye namu, amin dan nabi rahmati.
Amma na ji kamar an bi ɗaya daga barayin da mota ne, mai faru ko ba labarin ba haka yake ba?
Eh, to sakamakon wannan abin da yake faruwa ni ba a sani na ba, tunda ni na riga na fita na bar gidana a firgice, ban iya ma na sa takalmi ba, ballantana na tsaya na ɗau waya. To.
To mutanen gari kowa ya iya bakin kokarinsa, da abokaina da 'yan uwana da abokan zama da abokan arziki, ana ta ƙoƙarin yin waya a sanar da 'yan sanda mafi kusa da mu. Kuma Allah ya ikonsa aka sanar da su, kuma 'yan sanda ina tabbatar ma da cewa sun ba da gudunmawa sosai sosai sosai. Ba abin da zan ce hukumar 'yan sanda sai dai na ce musu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa akan aikinsu, Allah ya ƙara buɗa musu basira akan aikinsu. Ganin sanarwar wanda aka yi, 'yan sanda suka ɗan kakkasu wasu wurare da suke ganin kamar shine hanyoyin da za su iya fita daga wannan yanki na karkara tamu. To ana cikin wannan hali, Allah da ikonsa sai ga wata mota. Mai motar yana tafiya yana shiga wani ƙauye, kuma an jima sai ya fito bakin titi, bakin kwalta. Kamar dai yana jiran su ne waɗannan mutane su fito da victim ɗin da suka samu. To sakamakon wannan 'yan sanda suka ɗan shiga zargin kaiwa da kawowar wannan tasa, kuma har suka yi ƙoƙarin tseda shi su tambaye shi daga ina yake ko kuma ina zai je. To sakamakon wannan ɗan ƙoƙari da suka yi na tseda shi, da ya ga dai kamar an fahimce shi ana nema a tseda shi ko a cin masa, mutanen da suke ciki sai suka fara harbi da bindiga daga cikin ita wannan mota. To kaga 'yan sanda da suka ji an fara harbi da bindiga sai suka tabbatar da cewa kusan to abin nema kenan ya samu. Su ma suka iya bakin ƙoƙarin su, Allah da ikonsa suka samu dai suka harbi injin motar ya fashe, kuma a ƙoƙarin yin wannan harbin suka harbi shi direba ɗin a kafasa, kuma sanadin fashewar wannan inji da ya yi sai mota ta tsaya. Da mota ta tsaya, sauran mutanen da suke ciki suka fita suka yi ƙoƙarin guduwa. To a waɗannan wanda so gudu akwai wanda ya jefar da wayarsa, wanda yanzu haka tana hannun hukumar 'yan sanda, sun ɗauke ta tun a jiya. Shi kuma wannan direba da aka harbe shi a kafa ya kasa, bai iya ya gudu ba. Don haka da shi da motarsa yanzu haka suna hannun hukumar 'yan sanda mafi kusa da mu.
Na'am, ana ci gaba da bincike.
Kuma ana ci gaba da bincike, saboda ko a yau ma na karɓi bakuncin hukumar 'yan sanda kashi-kashi, kuma sun zo sun ga irin abubuwan da ya faru, sun ɗauki kuma jawabai na da jawaban mutanen gari, makwabta da sauransu, wanda suka ga abin da ya faru.
Wato wannan ya nuna inda mutane duk na garuruwa sun ankara suna da haɗin kai, za su iya dai taɓuka wani abu irin waɗannan mutane suka shigo garinsu.
Eh, gaskiya muna da irin wannan haɗin kai. Sai dai abin da yake bamu barazana shine ko da ka haɗa kan, kuma idan tsirarin waɗannan mutanen suka zo, tunda suna amfani da makaman da mu ba ma iya samun damar mallakar su. A taƙaice dai mutane suna yin iya bakin ƙoƙarinsu, amma mafi ƙarfin abin da muka iya yi addu'a da kuma sanar da hukuma mafi kusa da mu.
Wato tun da wannan Yawa, a bayan faruwar wannan abun a nan ƙauyen naku, shin an kawo jami'an tsaro yanzu da suke gadin ƙauyen, ko kuma yadda kuke kawai kuke ci gaba da zama?
akwai haɗin kai. A'a, gaskiya a yanzu dai babu wasu sabbin jami'an tsaro da aka kawo mana. Amma dama already muna da jami'an tsaro wadda ake kiransa outpost kenan ko? To lalle muna da jami'an tsaro, amma ina tabbatar ma da cewa wannan jami'an tsaro da muke da su da ke yar karamar tasha ce ta ita hukumar 'yan sanda, a nawa tunanin ba na tsammanin akwai mai bindiga ƙwaya ɗaya a cikinsu.
To, bar magana.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
To wannan ya nuna dai daga magariba ta yi sai kowa ya rufe kofarsa kenan ya shiga ya ɗauta zuwa ya ja.
Gaskiya In dai aka yi sallar magariba, aka yi sallar isha, to kusan gaskiya kowa mai shiga gida zai shiga, wadda kuma ko da yake muka san Allah ya azurta mu wurin namu yanki ne na noma. Mutanen mu sun yi sabo da aiki da daddare ma a gonakinsu, musamman aiki kamar irin na bayi ban ruwa.
Na'am. A to
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Abinda za yanzu dai kawai ana ta ci gaba da ƙoƙarin yaro in Allah da ya dawo ko su yin waɗannan mutane.
Gaskiya ne, yanzu ana ta ci gaba da addu'o'i na Ubangiji Allah ya bayyana mana yaro mu san halin da yake ciki.
Shikenan. Yanzu abin da za a yi duk da zaran an samu wani sabon labari sai mu ji labari da yardar Allah.
To Allah Ubangiji ya sa a sami sabon labari kuma mai kyawun labarin.
Amin amin. Shin wannan shine karo
Allah ya bayyana mana yaron mu cikin ƙoshin lafiya.
Amin.
Da kwanciyar hankali.
Eh, nace shin wannan shine karo na farko da irin wannan abu ya faru a wannan ƙauyen ko?
Eh, wannan shine karo na farko da irin wannan abu ya faru a wannan ƙauye namu.
A gani ana maganar ina zuwa in ana maganar satar mutane Eh, in ana maganar satar mutane a arewa maso yamma, jihar irin su Zamfara, a Kaduna da sauransu.
a makwabtanmu.
Wato wannan ya nuna abun ya ƙara shiga can cikin arewa maso yamman kenan, tunda da jihar Jigawa ba san ta ma da abubuwa na tashin hankali ba ma ai.
Gaskiya ne wannan. A shekarun baya, kusan daga lokacin da harkokin rashin tsaro suka fara a arewacin Najeriya maso yamma, mu dai jihar Jigawa Allah ya kiyaye mu sakamakon addu'o'i da jajircewa kuma irin na shugabanni. Shugabanni kuma ba wai ina nufin 'yan siyasa kawai ba, kusan hadda shugabanni musamman masu mulkin gargajiya da kuma shugabannin ƙungiyoyi haka na al'umma, musamman ma ƙungiyoyi kamar ƙungiyoyi na makiyaya da manoma. Muna da kyakkyawar fahimta kuma mukan zama muna tattauna matsalolinmu kuma mu warware matsalolinmu a junanmu. To Allah ya taƙaita mana waɗannan rigingimu ko fitintunu. Amma yanzu gashi dai ba abin da za mu iya cewa sakamakon irin harkokin taɓarɓarewar harkar tsaro da take faruwa a Najeriya. To yanzu abin kamar ya fara shafar mu, saboda ni yanzu magana da yake ma a nan wannan ƙauyen namu ne kurum wannan abin bai faru ba, amma a makwabtanmu kamar local government headquarter ɗinmu
a Kiri Kasamma,
na Kiri Kasamma, wannan abu ya taɓa faruwa kusan sau ɗaya ko sau biyu. To amma dai shi a wannan ƙauyen namu dai yanzu ne Ubangiji Allah ya jarrabe mu, kuma insha Allah rabbi muna addu'a Allah Ubangiji ya sa wannan shine na farko kuma na ƙarshe.
Amin summa amin, amin summa amin.
Insha Allah rabbi, insha Allah rabbi.
Shikenan, insha Allah. Muna nan muna taya ku da addu'a, Allah ya fito da yaro, Allah kuma ya kiyaye na gaba.
To alhamdulillah, ina godiya ƙwarai da wannan ƙoƙari naka na taya na addu'a, kuma da Allah ina so da kai da abokan aiki da ƴan uwa kai ma da kake tare da su, ina barar a sa na a cikin addu'a. Na Ubangiji Allah ya bayyana wannan yaro cikin aminci.
Amin summa amin, amin summa.
Na gode ƙwarai da gaske.
Yawa yawa.
To a huta lafiya.
Yawa.